Auzu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya idan aka ce ra'ayina ko kuma mahanga ta dangane da wannan al'amari, zan ce shi zaɓaɓɓen gwamnan Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ko Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya yi taka tsantsan. Ko babu komai, masarautar Kano masarauta ce babba wadda tana cikin masarautun da aka mutuntawa arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. To an samu matsala ta 'yan siyasa sun sa kansu cikin harkar sarautu, su ma sarakunan gargajiya sun shiga cikin harkar siyasa, wanda ya sa ana taɓa kimar su masarautun. To idan an kai kuskure, to ba a gyara kuskure da kuskure. Kamin Kano ta taɓa cire sarki Kano, an taɓa cire sarkin Kano kuma ba a dawo da shi ba, kamar shi kakan Sanusi Lamido Sanusi. Kuma ya zauna cikin kima da darajar shi da mutunci ne har ya bar duniya ga to yana da girma da kima da mutunci, saboda kowa ya san abubuwan da suka faru can baya. To kamin kun bayan shi a Sokoto ma nan da a jihar mu an taɓa cire sarkin musulmi a Sultan Ibrahim Dasuki, wanda kowa ya san girman Dasuki da kima ta a arewacin Najeriya da Najeriya da ma duniya. Cire shi ba a dawo da shi ba. A jihar Kebbi ma haka ta taɓa faruwa, an ka cire sarkin Gwandu Mustapha Haruna Jakolo daga sarauta, kuma bayan ma an dawo aka je kotu, kotun ta ce ma a dawo da shi Jakolo ɗin, ba a dawo da shi ba. So akwai wasu abubuwa da aka kamata idan irin waɗannan matsaloli sun faru, abin da ya kamata shi kai ne sarkin da kuma masu aiki da hankali su yi aiki da natsuwa, a dubi abin da zai iya biyowa baya waɗannan canje-canje. Kaga sarautar gargajiya ko kuma masarautu ba gidajen siyasa ba ne da za a ɗora cirewa, a ɗora aza, a ɗora cire aza, kuma su abu ne waɗanda zariyar su guda. Kusan kakansu guda, sun fito daga wuri guda ne, dama 'yan gadon a duk ganin sun gadi abin nan. To ina ganin abin da ya kamata, shawara ta shine kada Injiniya Abba Kabir Gida Gida ya yi kuskure cire ko taɓa masarautar Kano yanzu. Shi ƙoƙarin yadda za a samar da haɗin kai tsakanin masarautar Kano, tsakanin al'ummar Kano, ya mulki ne cikin lafiya da zaman lafiya. Shi kuma Sarki Sanusi shi yi haƙuri da kalifancin da aka bashi na Tijjaniya da kuma wasu abubuwa da za su iya biyowa baya wanda za su tuwo wani alhairai, ya zamana kima ce da mutunci ne. Ya shiga sarauta na da sauran mutunci ne, ya abubuwan sun biyo baya sun biyo baya, kuma an bashi wani matsayi yanzu wanda shi na addini ne, kuma ana gani ne don yake kuma zai yi wuya a haɗa jagorancin addini da sarautar gargajiya a lokaci guda. To gaskiya shawarar da nake ba gwamnatin jihar Kano wadda za ta shigo ta Abba Kabir Yusuf, da kada ta yi kuskuren sa kanta cikin matsalolin sarauta. Akwai matsalolin da ya kamata ta kauce ma, matsalolin sarauta, matsalolin rigimar addini da gwamnatin dan da na gaba aka gane zurfin ruwa. Kaga matsalolin da suka faru ga gwamnatin ta shuɗe ta shi Dr. Abdullahi Ganduje, na ga matsalar addini ya jawo, ga matsalar kuma masarauta, ga matsalar mi, ga matsalar mi, ga matsalolin da yawa. To sai Abba shi Gida Gida shi hankali ya zan shi karatun ta nutsu ga abubuwan da don ya tsira da mutunci. Ita shawarar da ka ba su, ban goyi baya ba, kuma ban gani ne a matsayin alheri ga Kanawa da kuma gwamnatin Kano cire sarki da kuma sauran sarki ba tare da wani abu ya faru ba. Tunda shi ma ɗan gado ne, ɗan gidan tsohon sarkin Kano ne mai rasuwa, Allah ya ji ƙan Dr. Ado Bayero, dattijo mutumin kirki. Ɗa ne ma ana tsammanin ɗa ne zama dattijo mutumin kirki, kuma ba wata matsala. Allah ya samar da Kano lafiya, arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Kana ganin fitar da wannan sarkin da ke ci yanzu zai iya haifar da matsala a garin Kano?
Sosai. Ban tsammanin a ɗauke shi kamar zai zama salon alon. Na farko za a fara dibin shi kai ne sarkin daga wani gida ya fito, daga gidan mutunci, mahaifi ɗan mutunci ne, kuma bai aikata wani laifi ba da za a ce ai an kama shi laifin da ya aikata ko wani abu makamanci. Kuma tun naɗa shi, misali na zan ba su abin da muka kallo, ba a ji inda ya taɓa yin katsalandan ba cikin abin da ya shahi harkar gwamnati ko harkar siyasa kai tsaye, kamar yadda, sorry, kamar yadda tsohon sarki Sanusi ke yi. Za a ji tsohon sarki Sanusi ya ce kaza kan kaza, ya ce kaza kan kaza, wanda ni a ya fahimta ta ya yi kuskure. Saboda su 'yan siyasa wasu mutane da za su taho su wuce tsaf. Kuma abubuwa cikin siyasa akwai rashe-rashen mutunci, akwai rashin sanin kiman na gaba, akwai rashin darajar mutane da yake ita siyasa akwai masu ilimi, amma gaskiya marasa ilimi da masu son zuciya da sauransu sun yi yawa cikinta. Kuma abin baƙin ciki cikin ita harkar siyasa ɗin, waɗanda marasa ilimi da marasa mutunci suka jan masu ilimi, saboda shi ɗan siyasa ko da yaushe taron al'umma ya kallo, ba abin da addade ba. Shi ko mutumin da ya sa abin da ya kai babu ranar taron jama'a, zai yi abin don Allah ne. In ma jama'a ta tafi babu ruwa ne, in ta ma ta tsaya babu ruwa ne da filin Allah. Saboda haka Abba Kabir Yusuf ya yi taka tsantsan, ya yi taka tsantsan. Idan wasu shekara 8 in ya ƙwallo wasu ruwa tun tashin fari, to akwai yiwuwar fa A samu matsala tun kila tenuwa farin ba mu gurin haka. Muna gurin a yi mulki cikin lafiya Kano, al'umma Kano su samu in arziki shi yalwanta, a samu zaman lafiya Kano. Yanzu Kano ta zauna lafiya, arewacin Najeriya zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya. Don Allah, don Annabi, a ji tsoron Allah. Duk abin da za a yi, kada a sa al'umma cikin wata fitina. Babu wani dalili wanda sai an maida wani dole, tunda ba wani abu wanda ya sama yi ba. Kawai shine shawarata.